Yaya batun kiranye yake, ya ake yin sa?
To, ni kusan na gwada ma kamar shekara 5 ko 6 da suka wuce da kaina, duk da cewa wato ni na fara abin, amma ƙarshe ba ni aka kai, sakamakon na kula cewa kiranye ba wani abu ne wanda aka yi shi don ya yiwu ba a Najeriya. Idan ka duba abin da aka rubuta a cikin sashen wannan sassa guda biyu, za ka ga na farko dai sai ka fara yin petition. Korafin na a ciki za a ce an yanke ƙauna daga shi dan majalisar da ake so a wa kiranye ko sanata mai yin doka. Sai kuma aka ce a ciki sai an samu more than one half sun saka hannu. One half shine fiye da rabi. Fiye da rabi na wa'anda suka yi rijista a wannan mazaɓa ko a wannan constituency ko a wannan gunduma. To, abin da na kula wato yake faruwa wanda na fahimta a experience ina shine bana jin yanzu a Najeriya akwai inda zaka je ka samu cewa an samu rabin ma mutane sun ma karɓi ma takardar zaɓen nasu, wato rijista kenan. A yanzu misali ita kanta Natasha ta samu zama sanata ne da ƙuri'u kusan 50,000, kimanin 50,000 da kaɗan. Wanda ya mata na biyu kuma ya samu kamar shi ma 50,000. Duka idan ka duba ƙuri'un da aka kaɗa a gurin gabaki ɗaya ba su fi 150,000 ba. To amma kuma akwai kusan mutum 500,000 ba kaɗan a ita wannan Kogi Central wanda sai an samu fiye da rabinta.
Rahotanni ke cewa an ma kusan samun rabin wancan adadi na kusan 500,000 ɗin.
Ana faɗa aka ce an samu ƙuri'a 250,000, a raina na san ba gaskiya ba ne. Babu yanda za a yi ka zo ka samu wannan ƙuri'u a cikin kwanaki ba su 3 ko 4 ba. Ya yi kaɗan, domin bari mu baka misali. Idan aka zo za a yi zaɓe yanzu, sai an kai wata da watanni ko shekara ana kamfen, ana zabar jama'a cewa a fito a yi zaɓe, cewa zaɓe civic duty ne, aiki na 'yan ƙasa kaza. Amma duk a yi a gama ba a samun rabin masu ƙuri'a ko masu rijista a wannan mazaɓa masu fito masu zaɓen ma ba a samu. In ka samu rabi, ka yi ƙoƙari.
To barista, ai sai mu koma kan yadda ake kiran yan, mu ci gaba mu ɗora.
A taƙaice kiranye ka iya cewa steps ne guda huɗu. Na farko za a yi ita wannan petition, ƙorafi kenan. Sannan sai a sami sama da rabi na mutanen da suke da rijista a wannan mazaɓa, a samu su saka hannu cewa su ma suna goyon bayan wannan kiranye. To bayan an kai ma INEC, sai abin da ake kiransa kuma administrative verification. Wannan ba a tsarin mulkin Najeriya yanzu ba, amma wajibi sai INEC ta yi shi. Tantance sunayen, a duba a gani cewa wane wane gaskiya ne a wannan akwatin yake, gaskiya ne ya saka hannu, gaskiya ne da kansa aka yi shi, kuma shi din ne yayi. To bayan wannan, a kaddara ma cewa sun yi daidai din, to abu na gaba sai kuma a zo a yi referendum. Referendum shi ma wani zaɓe ne da za a zo a yi shi na kware-kware wanda INEC za ta yi shi tsakanin yes da no. To shi ma a nan sai an samu rabi ko fiye da rabi na wanda suka kaɗa ƙuri'a a referendum ɗin cewa ta dawo. Amma wannan rabin ba rabin duka masu ƙuri'a ba ne ko masu rijista a wannan mazaɓa ba ko a wannan gunduma ba. Yanzu kuma ana magana ne akan rabin wa'anda suka fito. To daga sannan sai INEC ta rubuta wa shi shugaban majalisa, in tarayya, in na tarayya ne, in wato sanatoci ne, a rubuta ma senate president ko speaker. To sai kuma a declaring wannan gurin vacant, sannan sai kuma a zo a yi zaɓe na ƙwarya-ƙwarya, sannan a cike gurbi. So gaskiya abu ne mai tsawon gaske. Ina tabbatar maka in dai ba a gyara tsarin mulkin Najeriya an gyara sashi na 69 da na 110 ba, daga nan har ƙarshen ƙasar nan ba wani mutum zai iya wa ɗan majalisa kwaɗe ki da yi, domin ba a yi dokar dan ta yi ba.